Daki. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce ya janye jami'ai sama da 11,000 da ke gadin manyan mutane kamar yadda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bada umarni. Tinubu ya ce an ɗauki matakin ne domin inganta tsaron ƙasa. Ga kaɗan daga cikin bayanin da ya yi.
The recent presidential directive
Umarnin shugaban ƙasa na baya-bayan nan cewa a janye jami'an 'yan sanda da ke gadin manyan mutane ba bisa ƙa'ida ba ya sa mun gano cewar 'yan sandan 11,556 ne ke gabatar da irin wannan aiki ya zuwa yau daga wannan runduna ta 'yan sanda. Tabbas ba wannan ne karo na farko da muke aiwatar da irin wannan umarni ba. Kwanan nan na ba da umarnin cewa a janye 'yan sanda daga gadin manyan mutane, kuma irin waɗannan mutane da suke buƙatar tsaron 'yan sanda suna iya sake rubuta buƙatar haka, saboda muna da dalilin sake tantance mutanen da ke buƙatar wannan taimako na 'yan sanda, kuma mun yi wannan aikin. A wancan lokacin an janye 'yan sanda da dama, kuma har yanzu ba a kai ga raba wasu jami'an ba domin gudanar da
Before this presidential order came.
Fassarar kalaman Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayyana yin garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa a matsayin wani nau'i na ta'addanci wanda ba abin da ya dace da shi face hukuncin kisa. Kafin amincewa da wannan mataki, sai da wasu 'yan majalisar suka jaddada buƙatar ganin an samar da dokokin da za su baiwa jama'a damar mallakar bindigogi don kare kansu. Ga wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ɗauke da rahoto a kai.
The penalty for kidnapping should be changed immediately to carry the maximum punishment of death.
Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio kenan yake sanar da matsayin majalisar kan wannan batu bayan tafka muhawara, inda ya kuma ƙara da cewa hukuncin kisan ba zai zama alƙalai suna da zaɓi a kai ba. Kawai idan aka samu mutum da wannan laifi, hukuncin kisa ta hau kan shi. Na zanta da Dr. Yahuza Getso da ke sharhi kan harkan tsaro, inda ya ce.
Na farko, bayyana satar mutane don kuɗin fansa a matsayin ta'addanci abu ne wanda ya zo a kan gaba, kuma idan za a yi bil haƙi da gaskiya zai taimaka matuƙa gaya. Abin da ya shafi sake duba dokar mallakar makamai, wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, amma in za a yi shi sai an yi shi da gaske.
Shi ma Malam Hassan Sardauna da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum cewa yake.
Kisan wannan babu laifi, domin ai kusan barnan da ake yi wannan ya fi kowane lokaci. Sannan game da za a baiwa al'ummar Najeriya damar mallakan bindigogi, babu laifi, domin mutane za su samu daman kare kansu. Dokokin a duba wani iri mutane ne za a sahale musu mallakar bindiga. To ina tabbatar maka za a haifi ɗa mai ido.
Cikin mutanen gari da na tuntuɓa don jin ra'ayinsu, ga abin da wani ke cewa.
Na goyi bayan cewa kidnappers ce hukuncin kisa ne, amma kuma ban goyi bayan a bawa mutane dama su mallaki makamai ba.
Wannan yunkuri na majalisa na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da dokar ta ɓaci kan harkan tsaron ƙasar da kuma baiwa hukumomin tsaro umarnin ƙara ɗaukar ma'aikata. Umar Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To a yau ake jana'izar fitaccen malamin addinin Musulunci na Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda Allah ya wa rasuwa jiya a garin Bauchi yana da shekaru 102. Shugabanni a matakai daban-daban da malamai daga ciki da wajen Najeriya na ci gaba da shiga garin Bauchi domin halartar jana'izar babban malamin wanda za a yi bayan sallar Juma'a. Almajiransa daga sassan Najeriya da ma wajenta na ci gaba da nuna kaduwa kan rasuwar shekin malamin. A jamhuriyar Nijar, galibin matasan da suka yi tsammanin samun sauyi na rayuwa bayan ƙwace iko da sojoji suka yi daga hannun farar hula, a yanzu sun fara nuna shakku a game da salon kamun ludayin Janar Abdurrahman Tchiani. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Da yawa daga cikin matasan na bayyana damuwarsu ganin yadda ba sa ganin abin da suka yi tsammani a gwamnatin sojin, kamar yadda wasunsu suka shaida mana.
Duk abin da ya samu bawa ya koma ga Allah. In kai lissahi, akwai inda matashi fiye da mizani suke aiki aka lillike. Shi yasa kaga sauran matasa sun sanyi tahiya suke kallanta kamar wata tahiya tahiya haka.
Abin da ya shafi ƙasa ne za a kallo, ba ra'ayin mutum ɗaya ko biyu ba.
Sai dai ƙungiyoyin da ke goyon bayan mulkin sojin na ganin matakan da suke ɗauka na gyara ƙasar ne, kamar yadda Biba Sa'idu ke cewa.
Sai an ɓata za a gyara. Wa'anda aka kai su shoma ga zaman banza in nan, ina iya in ce musu su yi haƙuri, amma haraka gyaruwa za ta yi. Sai da suka yi tunani kamun su rushe abin nan, sai da suka yi tunani an in an ce sovereignty, dole abin da ya ga zai bata mana, zai gurɓata mana sovereignty mu, dole sai an hidda shi.
Wani matashi da ya rasa aiki ya ce salon mulkin da ake yi a Nijar yanzu na iya jefa matasa cikin wani hali na rashin tabbas.
Matasa da dama suna aiki, yau an zo an tseda matasan nan sun shiga chômage. Dama akwai wasu matasan nan su samu abin yi, su samu preoccupation. Paske in kuka ɗauka wurin harkar fashe-fashe, tare-tare hanya ce, wurin harkar terrorism ce, duka matasa ne ake tanti, matasa ne ake sha.
Yanzu haka da yawancin matasa da suka goyi bayan mulkin sojin na ganin wasu matsaloli na wanzuwa waɗanda a baya suka yi tsammanin za a kawar da su. Hawalar Gwangwazo, RFI Hausa.
Wata kotu soji a Burkina Faso da ke zamanta a Wagadugu, babban birnin Burkina Faso, ta yankewa wasu jami'an tsaron sa kai na ƙasar VDP shida hukuncin zaman gidan yari bayan samun biyu daga cikinsu da aikata laifin kisa da fyaɗe, huɗu kuma da cin zarafin gawarwaki. Wata majiyar shari'a ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa cewa an gudanar da shari'ar ce a tsakanin ranakun 19 zuwa 21 ga wannan watan. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A wani taron gaggawa ta kafar bidiyo da ta yi a daren jiya Alhamis, ƙungiyar bunƙasa ƙasashen yammacin Afirka ta caccaki juyin mulki da sojoji suka yi a Gini Bisau, inda ta buƙaci a gaggauta mayar da mulkin ga farar hula, tana mai bayyana lamarin a matsayin babbar barazana ga tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Ta kuma sanar da dakatar da Gini Bisau ɗin daga ƙungiyar har sai lokacin da aka koma aiki da kundin tsarin mulki a ƙasar. Hambararren shugaban Gini Bisau Umar Sissoco Embalo ya sauka a ƙasar Senegal a wani jirgi na musamman a jiya Alhamis, biyo bayan shiga tsakani da ƙungiyar ECOWAS in ta yi, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Senegal in ta bayyana. Wannan ne juyin mulki na tara a ƙasashen nahiyar yammacin Afirka da tsakiyar Afirka a cikin shekaru 5. Ƙananan manoma a Kenya sun kaure da waƙoƙin nuna farin ciki a jiya Alhamis bayan da hukuncin wata kotu a ƙasar ta jaddada damar su ta raba irin shuka na gargajiya a tsakaninsu. Labaran na zuwa muku ne yanzu daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban cocin Katolika Pope Leo ya yi kira ga Turkiyya ta ƙara zage dantse wajen shiga tsakanin ƙasashen da ke rikici da junansu don tabbatar da zaman lafiya da samun daidaito. Pope Leo na waɗannan kalamai ne a daidai lokacin da ya yi ziyarar farko a Turkiyya tun bayan zaɓensa a matsayin sabon shugaban al'ummar mabiya ɗarikar Katolika na duniya. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Yayin jawabinsa a fadar shugaban Turkiyya ta birnin Ankara, Pope Leo ya kuma ce Turkiyya ta yi ƙaurin suna a matsayin ƙasa mai zaman lafiya wadda mafi yawanci ɓangarorin da ke rikici da juna a sassan duniya ke amincewa da ita don yin sasanci. A cewar Leo, wannan shine lokacin da duniya ta fi buƙatar Turkiyya da kuma ƙwarewarta na warware rikici. Don haka akwai buƙatar shugabanninta su ƙara ƙwazo wajen wannan aiki. Bayanai sun ce Turkiyya na taka muhimmiyar rawa a ƙoƙarin warware rikice-rikicen ƙasashen duniya, ciki har da yaƙin Ukraine, rikicin Gaza, rikice-rikicen gabashin Afirka da wasu sassa, abin da ya sanya Pope Leo yi wa ƙasar take da gadar samar da haɗin kan duniya. Shugaban na ɗariƙar Katolika ya kuma yaba wa shugabannin ƙasar ganin yadda suka sakarwa al'ummar Kirista marar gudanar da addinin su ba tare da tsangwama ba. Turkiyya dai na da yawan al'umma miliyan 86, kuma cikin su mutane 100,000 ne kacal ke biyayya ga addinin Kiristanci.
Mummunar ambaliyar da ba a taɓa ganin irin ta ba ta haddasa ibtila'i da matsalar jin kai a faɗin yankin kudu maso gabashin Asiya a wannan wata na Nuwamba, lamarin da ya yi mummunar tasiri ga ƙasashen Vietnam, Thailand, Indonesia da Malaysia. Ambaliyar wadda ta haɗa da kakkarfar iska da guguwa ta haddasa mutuwar ɗaruruwan mutane. Vietnam ta ce kusan mutane 100 ne suka mutu a ɓangarenta, a yayin da Thailand ta bayyana cewa 'yan ƙasarta 55 sun yi shahada sakamakon wannan ambaliya da aka shafe ɗaruruwan shekaru ba a ga irinta ba. Ga kuma Azima ta dawo, barka da zuwa.
To barka ka dai, Michael Kuduson. Gabanin wasansu da West Ham United ƙarƙashin Premier Ingila, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Arne Slot ya ce wajibi ne 'yan wasansa su sauya salon taka ledarsu tare da kawo ƙarshen jerin giyar rashin nasarar da suke fuskanta a kakar bana. To duk da nasarar da ya yi ta kai Liverpool ga lashe kofin Premier a kakar da ta gabata kenan, a bana Arne Slot Holland ya gaza tafiyar da tawagar yadda ya kamata duk da maƙudan kuɗin da ya sanya wajen sayo sabbin 'yan wasa da irin turka-turkar da aka riƙa yi kafin kawo Alexander Isak.
Ai zan yi na wani kocin mu, watan kawai su duba ƙafafunsu.
Abin da ya kamata ke.
Wani ne ya yi shirme a ƙwallo yana kallon takalmi ya ce, "Kai, ba wani takalmi, ƙafarka ce."
To ba laifin takalmi ba ne ba, laifin kafa ne. To cikin wasanni 12 da Reds ta doka, an ga yadda ta yi rashin nasara a guda tara, yayin da yanzu haka take matsayin ta 12 a teburin Premier Ingila da maki 18 bayan doka wasanni 12. Kaga gagarumar kuma baya ne ga ƙungiyar da ke kare kambu.
Sosai ko Liverpool ta daɗe bata ga irin wannan rashin nasara ba.
Wannan kakar ma dai ita ce ita ke matsayin mafi muni da ita Liverpool ɗin ke gani cikin shekaru 71.
Lamarin tana nema ta zama matakala kamar yadda Manchester United da Man City
suka zama. Wannan haka yake, an ce ita ma ko dai an mata bakin ne. To wannan jirgin rashin nasara dai ta sanya masu sharhi fara ɗiga ayar tambaya kan makomar aikin Arne Slot a Anfield, ko da yake wasu suna ganin yayi wuri a fara wannan batun.
Eh, watan dai kamar birin nan ne dai da ya riƙe ƙarfi da fol aka zuba mai ko
sai yayo ƙasa ba. To a nan kuma alamu ne ke nuna yiwuwar Leeds ta yi amfani da ko dai tsohon manajan Nottingham Forest Ange Postecoglou ko kuma tsohon manajan Celtic Brendan Rodgers don maye gurbin Daniel Farke da shi wajen jan ragamar ita wannan ƙungiya. Leeds dai ita ma na fama da gagarumar matsala a wannan kaka, wanda ɗimbin magoya baya tuni suka fara bori tare da buƙatar ganin ƙungiyar ta raba gari da manajan, wanda suke ganin cewa shine fa matsalar wannan.
Ga wannan borin zai tafi da kujerar manajan Leeds ɗin kenan.
Wannan haka yake. To ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Real Madrid da ɗan wasanta na gaba Vinicius Junior, inda bayanai ke cewa ana gabba da cimma jituwa a sabon kwantiragin da shi wannan ɗan wasa zai sanya wa hannu. Bayanai sun ce dan wasan gaban na Brazil mai shekaru 25 ya rage yawan albashi da alawus alawus da yake buƙatar ƙungiyar ta biya shi a sabon kwantiraginsa, wanda ake ganin hakan ne ma yasa ita ƙungiyar ta yi hoɓɓasa wajen ganin an sanya hannu a shi wannan kwantiragin. Vini, wanda kwantiraginsa zai ƙare a 2027, kafin yanzu Real Madrid na son sayar da shi ne saboda matsalolin da take fuskanta da shi, inda har aka ga yadda ƙungiyoyin Saudiya da wasu daga nan nahiyar Turai suka fara nuna sha'awar sayan dan wasan bayan aikiwa da ta yi mai gwaɓi.
Kuma da ya samu ya tafi can zai samu maƙudan kuɗaɗe.
Wasu ma suna ganin kamar ko shi ma ya shirya tafiya tattara kuɗaɗen.
Ai sai da na yi mafarki na zama wakilinsa tun na ji an ce za shi.
A'a, to wannan lamari ne babba. To Michael, akwai wasanni da dama da aka doka a ƙarƙashin gasar Europa a daren jiya, inda aka ga yadda Roma ta lallasa Midtjylland da ƙwallaye 2-1. A gefe guda Aston Villa ta lallasa Young Boys da ƙwallaye 2-1, yayin da Porto ta yi raga-raga da Nice bayan ratata mata kwallaye har uku ba tare da Nice ta farke ba. Akwai wasan Fenerbahce da Ferencvaros da aka tashi kunnen doki wato 1-1. A gefe guda kuwa Feyenoord ta sha kaye har gidanta a hannun Celtic da kwallaye 3-1. Yayin da aka ga yadda Lille ta Faransa ta yi raga-raga da Dinamo Zagreb da kwallaye 4-0. Ita kuwa Maccabi Tel Aviv kenan ta Isra'ila wani irin dukan kawo ta sha a hannun Lyon wadda ta zazzaga mata kwallaye har 6-0. Wannan ke nuna cewa galibi ƙungiyoyin Faransa da ke cikin gasar ta Europa na ci gaba da abin kirki kamar dai takwarorinsu na zakaran Turai.
To mun gode ƙwarai da gaske, Azima.